Ba zan bar shi ba, ba zan bar ki ba. Kashi na ɗaya. To alhamdulillah, littafinmu na yau mai taken Ba zan bar shi ba ya samu rubutowa ne daga Bili Gero, Bilin Gero, Bili Gero, hehehe. Rayyanat, Rayyanat, wai kina ina ne Rayyanat? Wata yarinya ce na hango ta fito da gudunta tana faɗin, "Na'am babbana, na'am babbana." Shiru babba yana mata kallon gorilla. Kallon Rayyana yake, wadda ta kasance chocolate color, babu ƙiba babu rama, tana da kyau daidai gwargwado, tana sanye ne da riga da zani bara da bana. Sai ɗan kwalin kanta shi ma ba kalar kayan jikinta ba ne. Ga zanen jikinta duk ga baki ɗayan shi babu masaka tsinke tsintsiya. Gashi tana riƙe da wani gurin da ya yage, ba ta son a ga jikinta. Ta ce, "Babbana." Sannan ta kalle shi, ya kalle ta, ya ce, "Ba ki samu allura da zare ba ne wannan karon?" "Abba, ban samu allura ba, na je sun ce ba za su ara min ba, sun gaji da saya ina ƙare musu zaren cikin ina ƙare musu zaren su." Cikin muryar kuka ta ƙarisa magananta. Ran babba ya ji wani irin yanayi, ya ce, "Ki bar kuka, kar ki yi kuka Rayyanar. Insha Allahu yau idan mai gari ya biya ni kuɗin noman da nake masa, zan saya miki allura da zare domin ki huta da shiga maƙota, kin ji?" "To babbana, na gode. Allah ya sa a yi nasara fiye da kullum." Ya ce, "Amin Rayyanat, zan fita, ki kula da kanki, kin ji ko? Banda yawon zuwa maƙota insha Allahu. Amma Abba, yau dai ba ka so na raka ka ne?" "Rayyana, ta yaya za ki fita bayan zanin ki ya yage, ga samarin da suke dandali a tsakiyar gari?" "Haka ne babba, Allah ya kiyaye hanya." "Amin amin." Daga haka ya fita a rataye da farar tanyan shi a kafaɗan shi, inda Rayyana ta bi mahaifinta da kallo, wadda shi ma tufafin jikinsa duk sun tsufa sun tamure. Sai da ta daina hango shi ta koma ɗaki inda take zaune tana ƙarewa ɗakin su kallo, wadda babu kayan kirki a ciki face ɗan kunshin tufafin da ba za su wuce kala biyu zuwa uku uku ba, sai kuma tsohuwar tabarman da take kwanciya da wani filo a kai mai kama da lotsatsen biredi, sai gidan sauron da aka dunkule shi a gefe guda a jikin taga, sai wasu kwalaye guda biyu a cikin ɗakin wanda ban san meye a cikinsu ba. Tana shiga ta ƙarewa ɗakin kallo, tana jin wani irin yanayi saboda damuwa. Cikinta ne ba da wani ƙugi wai ƙu saboda yunwar da ke addabar ta, wacce tun safiyar jiya da suka ci abinci ita da babbanta har zuwa wayewan garin yau ba su ƙara samun wani abu sun ci ba. Kwanciya kawai ta yi ko za ta samu bacci ya ɗauke ta kafin babba ya dawo, amma yunwa ya hana ta bacci kamar yadda ta yi ta fama a daren jiya, wadda sai da ta cika cikinta da ruwa ta samu ta yi bacci a haka. Yanzu ma tashi ta yi ta je wurin randar ruwansu ta cika kofi tab ta sha ta koma ta kwanta. Bacci ne ya soma ɗaukar ta, ta ji sallamar wata ƙawarta mai suna Sarat. Sai da Sarat ta yi sallama Rayyana ta amsa mata, sannan ta shigo. Yarinya ce doguwa, ‘yar siririya baƙa, wacce ita ma tana da kyanta daidai gwargwado. Ta zauna ta ce, "Rayyana, ki haƙuri fa. Tun jiya na so a ce na zo gare ki, amma shirye-shiryen tafiyan da muke yi domin komawa birni bai bar ni ba." Ɗan guntun murmushi Rayyana ta yi ta ce, "Kar ki damu." Ji take kamar ita ce za su je birni da babbanta, saboda ta kasance tana mugun son zuwa birni, ko sau ɗaya bata taɓa daman samun zuwa ba. Sara ta miƙa mata wata 'yar baƙar leda wacce ake kira da cefanen mutum ɗaya, ta ce, "Don Allah kar ki ce ba za ki karɓa ba, saboda na san halinki, kuma ban saya miki komai don wata manufa ba, sai don kawai na san kina matuƙar son rogo. Idan har kasuwa na je na siyo miki, shi yasa na kawo miki. Don Allah ki yi haƙuri, duk da dai na san baki buƙatar haka." "Babu komai Sarat, yau zan karɓi kyautanki saboda za ki tafi ki bar ni, ban san kuma yaushe zan sake haɗuwa da ke ba. Na gode, amma yaushe za ku yi tafiyanku? A yau ɗin nan ne?" "A yau ne, a yanzu, shi yasa na baki haƙuri a kan rashin zuwa na tun jiya. Ni ma ban so haka ba wallahi. Kar ki damu, na fi kowa sanin yadda kika damu da ni, shi yasa a kullum bani da wata ƙawar da tafi ki. Na gode Rayyana, ni zan tafi, su Abba na bakin ƙofar gida da mota suna jiran fitowa ta." Rayyana ta tashi suka fito, inda ta risina da ladabi ta gaida iyayen Sarat kafin wani ɗan Matashin saurayi ya fito daga mota wadda sak Sara ce, da alama 'ya'yanta ne. Da sauri Rayyana ta dukar da kanta ƙasa cikin jin kunya tana kame-kame. Gayin ya murmushe ce, "A koyaushe ina son ki, Rayyanat, ba zan daina son ki ba duk rintsi da wuya. Ina tare da son ki a zuciyata ko da ba na raye. Ga wannan, ki riƙe shi a hannunki, ki karɓi kyauta ta rana ta farko da na taɓa baki abu, wadda a duk lokacin da kika sanya abin da ke ciki, za ki kasance cikin farin ciki saboda tamkar kina tare da ni ne. Ina fata masoyiyata za ta karɓi kyautata da nake miƙo mata ko don tsarkakakken son da nake mata da wadda take min." Cikin tattausan muryarsa mai taushi da nutsuwa ta ce, "Ya Anwar, ban taɓa karɓan kyautan kowane ɗa namiji ba face ta mahaifina, amma a halin yau zan fara karɓan kyauta daga hannun namiji a kanka. Na maka alƙawari kai ne kaɗai ɗa namijin da zan taɓa karɓan kyauta daga gare shi har abada, har gaban abada. Ba zan taɓa saba alƙawarin da na yi maka ba. Zan kula maka da kaina. Ka riƙa tunowa da hakan a koyaushe domin nima zan riƙa kiyaye nawa." A hankali ya limshe kyawawan idanunsa ya ce, "Insha Allahu Rayyanat. Bye bye, mu za mu tafi, don Allah ki kula min da kanki." Daga haka ya shige mota ya zauna a sit ɗin direba, ya tashi mota yana danne hawayen da suke ƙoƙarin zubo mishi yayin da yake kallon fuskar Rayyanat ta miro. Sarat kuwa bye bye take yi wa Rayyanat yayin da kowa daga cikin su ke zub da hawaye a idanun shi. A tsaye take har suka ɓace maganinta, sannan ta buɗe ledar da ke hannunta, ledar biba wanda ta rungume ta a ƙirjinta. Zafafan hawaye ne suka gangaro kan kumatunta. Ta kalli kan wurin a hankali ta furta cewa, "Ina son ka yaya Anwar, ba zan taɓa daina son ka ba har abada. Duk rintsi, duk tsanani, duk wuya ina tare da kai. Ko da ba na raye, to kana nan a cikin ruhina, zai kasance tare da kai." Komawa ta yi cikin gida cike da kewan Anwar da Sarat. Bata yadda ta buɗe ledar da ba ta ajiye kusa da ita, ledar rogon da Sara ta kawo mata, a cewar ta sai mahaifinta ya dawo za su buɗe a ga abin da ke ciki. Har wurin la'asar mahaifinta bai dawo ba. A haka ta ci gaba da zama da yunwan da take fama da shi. Ita bata ci rogon ba kuma bata duba ba, iyaka dai kawai tana ta shan ruwa dai. Da misalin ƙarfe 5 mahaifinta ya dawo. Yanayin da fuskan shi ya nuna cikin damuwan da yake ciki kaɗai ya fahimta da matsala. Rayyana ta je a nitse cikin murna tana tarban mahaifinta, inda ta kai hannu ta karɓi fatanyar da ke kafaɗarsa, ta ɗebo ruwa ta bashi. Bai sha ruwan ba sai hannunsa da ya tura ya wanke, ya zauna a sukwane tare da dafe kanshi. Rayyanar kuwa ko kaɗan ba ta son ganin mahaifinta cikin damuwa. Idanunta suka ciko da ƙwalla, ta durƙusa gaban shi tare da janye hannun da ya yi tagumi da shi. Muryanta na rawa cikin muryar kuka ta ce, "Me ke faruwa ne babbana? Don Allah ka sanar da ni mana." A hankali mahaifinta ya ɗago da idanunsa da suka yi jajir, ya goge guntun hawayen da ke gefensu ya ce, "Rayyanat, na kasance ba ni da buri a rayuwa sai ganin na faranta miki. Hakan ya sa tun lokacin da mahaifiyarki ta rasu ta barki kina jinjira na ƙi yin aure don kawai kar ki shiga ƙuncin rayuwa na kishiyar uwa. Ban san matar da zan auro wace iri ba ce, shi yasa na haƙura da aure baki ɗaya. Zan iya zama in kula da ke, saboda zan iya zamowa ina mai aure sake idan har na haɗu da matan da za ta ƙuntata miki. Ni kuma bana so na kasance na zamo hakan ɗin. Kuma gashi ba ni da wasu ‘'yan uwa da zan kai ki gurinsu domin ki samu nutsuwa. Na zaɓi na rene ki da hannuna da kaina yayin da na zame miki uwa kuma uba, wanda babu abin da zaki nema ki rasa, amma talauci bai bar ni na miki wannan gatan ba. Ki yi haƙuri Rayyanar, da na kasance uba a gare ki, sai kin nemi abu kin rasa. Ban san yadda zan yi da rayuwata ba. Haka dai wannan jarabtar da Ubangiji ya ɗora min, wacce a kullum nake roƙon Allah ya kawo min ƙarshenta. Muna masu lashe jarabawar da ya ɗora mana ba tare da mun saɓa masa ba. Rayyanat, na san ke ya ce ta gari. Za ki fahimci abin da nake nufi da abin da nake faɗa a yanzu. Rayyanat, a yau za mu kwashe komatsanmu, komai da komai, mu koma daji da zama can bayan gari, gurin gonan da mai gari yake, inda nake masa aiki. Babba, me yasa za mu koma inda babu kowa? Dole za mu yi haka Rayyana, sanin kanki ne wannan gidan da muke ciki ba nawa bane, ba ni da gida na kaina.
Wannan gidan haya ne, kuma sanin kanki ne. Duk wata nakan yi ƙoƙari na biya kuɗin haya, ko da kuwa su kaɗai suka rage mana babu da abinci. Amma a yau Bala ya je har gurin mai gari ya kai ƙarata akan cewa bana biyan shi kuɗin haya, wai har ma yana bi na wata 2 na ƙi biyan shi. Duk da cewa na yi wa mai gari bayanin cewa ba gaskiya ba ne wannan magana, amma mai gari ya zare kuɗin noman da nake bin sa na wata ɗaya ya ba wa Bala. Na zamo ba ni da ko sisi a wurin mai gari, inda Bala ya nemi na bar masa gida, yana so zai saka waɗanda za su biya shi kuɗinsa duk wata. Babu irin ƙuncin da ban shiga ba, amma ya ƙi. Shi yasa mai gari ya ce idan zan iya, ya bani dama na je kusa da gidan gonan shi na yi bukka na riƙa zama a can, tun da babu wasu namun dajin da za su cutar da ni a gurin. Cikin kuka Rayyana ta ce, Allah ya sa hakan shi ya fi zama alkhairi a gare mu babbana, amma ka bar kuka. Bara na je cikin gari na ga ko zan samu wani aikin da zan yi a biya mu, mu samu abin da za mu riƙa ci da abubuwan da za mu yi. Yanzu ki jira, zan fita ko zan samu abin da za mu ɗan taɓa kafin mu kwanta. Kallon mahaifin nata ta yi kafin ta share hawayen da ke fuskanta ta ce, Babba, akwai rogon da Sara ta kawo mini, ka bari ka ci tukun ko za ka fita. Rayyanat, ki ci, in Allah ya sa na samo to shikenan, sai mu ƙara ci abin da ya samu. Babba, yana da yawa fa, kuma tun da safe na ajiye shi akan sai ka zo mu ci tare. Girgiza kansa yayi inda yake ƙara jin son yar shi, saboda ya san halinta, komai ƙanƙantar abu ba za ta yadda ta ci ita kaɗai ba sai yana nan. Nan ya dafa kanta ya ce, Allah ya miki albarka, Allah ya miki albarka Rayyana, ya sanya nasara da albarka a rayuwarki, ya haskaka lamuranki, ya kuma sauya miki wannan rayuwar da muke ciki, ma'ana nan gaba kaɗan ki kasance a cikin wadata da walwala haɗi da jin daɗi mai ɗorewa har zuwa ƙarshen rayuwarki. Amin babbana. Take ta ɗauko musu rogon nan suka ci. Bayan sun kammala ne ta ɗauko ledar da Anwar ya bata ta bawa babba ba tare da ta ce da shi komai ba. Ya ce, Rayyanat, daga ina wannan leda ta fito? Cike da jin kunya ta dukar da kanta, ta kasa ce mishi komai, wadda hakan ne yasa ya fahimci inda ledar ta fito. Ya ce, Anwar ko sun tafi kenan yau kam? Sun tafi tun ɗazu. To Allah ya kiyaye hanya. Da amin ta amsa mishi. Baffa, kai haƙuri, ban karɓa ba sai da ya haɗa ni da Allah. Babu komai, kuma ai ba a mai da hannun kyauta baya Rayyanat. Nan abban nata ya ce, buɗe kayan mana mu gani. Ki buɗe. Ta ce, Abba, ka buɗe dai da kanka. Nan ya buɗe kayan, kala biyu ne masu kyau, leshi ne da atamfa da hijabi kala biyu, wato kalar kayan ɗin, sai takalminta kala ɗaya mai kyau da kuma takalminta shi ma mai matuƙar kyau. Set biyu kenan ya haɗa mata, sai turare da wata envelope a ciki wadda aka ɗora a kai, wacce ta ba wa babba ta ce shi zai buɗe saboda tana gani dai mai yiwuwa kuɗi ne a ciki. Lokacin da mahaifinta ya buɗe, kuɗi ne ‘yan dubu dubu sabi filfil, ₦5,000 ne, sai wani zobe na azurfa baƙi da fari, black and white, da wata ‘yar guntuwar takarda a soke a cikin zoben. Ƙasa da ido ta yi inda babba yake miƙa mata kayan nan, bata karɓi kuɗin ba sai zoben da ta karɓa haɗi da takardan. Ta ce, Babba, kuɗin nan kai ya kamata su kasance a gurinka, da waɗannan tufafin naki ne, su kuma ki ajiye su a wurinki, saboda kin ga fita zan yi na je na ga irin abin da ya kamata mu buƙata da abin da za mu haɗa na bukkanmu kafin kuma gobe, saboda tun da safe yake so mu bar masa gidansa. Babba, ba damuwa, mu je, zan taya ka duk aikin da ya kamata a adana komai. Kwalla ta buɗe ta saka musu kayansu suka fita. Bayan sun fita ba su dawo ba sai da yamma likis. Da daddare Rayhanat bata iya bacci ba sai da ta ɗauko takardar nan ta fara karatu kamar haka kamar haka. Rayyanat, ina so ki sa wannan zoben a hannunki kuma ki min alƙawari ba za ki taɓa cire shi ba har abada, domin cire wannan zobe tamkar kin cire ni a cikin zuciyarki ne. Murmushi ne ya bayyana a fuskanta yayin da take sa zoben nan, inda ta rufe idanunta a hankali ta ce, Yaya Anwar, na maka alƙawari wannan zoben ba zai taɓa fita a yatsar hannuna ba sai dai idan mutuwa na yi a cire shi. Wannan kenan. Daga haka ta koma ta kwanta. Kallon zoben nan kawai take yadda ya matuƙar kyau a yatsarta, har ma ta fara magana a ranta cewa da a ce ko mutuwa na yi ba za a raba ni da zoben nan ba, da na fi kowa farin ciki.
Ya Anwar, ina ma a ce zoben nan mai ɓacewa ne, da na bashi umarnin ya ɓace lokacin da na mutu. Kafin a kai ni makwanci na ya isa gare ka don ya kasance tare da kai, ina tare da kai a duk inda nake, ko da yake ko babu zoben nan kana tare da ni saboda kana zuciyata, ba zan taɓa iya fitar da kai ba, kamar yadda hanta da jini ba su rabuwa. Tana magana ne a fili cikin nutsuwa tamkar Anwar na kusa da ita. Washe gari tun da asuba ta hudo da mummunan labari ya hudo musu. Yayin da aka sanar musu su Anwar sun yi hatsari sun mutu, motan ta kama da wuta, babu wanda ya rayu daga cikinsu, dukansu tamkar ranta zai fita. Babba kuwa babu baki yana aiki rarrashinta. Suna cikin haka Bala ya zo da masifa ya sa aka fitar musu da kayansu ana watsi da su, wadda hakan ya ƙara sa Rayyana cikin wani yanayi. Ganin yadda ake wulaƙanta mahaifinta, tana ba da haƙuri a kan su daina watsar musu da kaya. Ba tare da sun saurare su ba sai da suka fidda kayan su kaf tare da jan hannun Rayyanat suka ingiza ta waje, wacce ta yi ƙasa don kuwa kuka kawai take. Mahaifinta ne ya kama ta ta tashi saboda faɗuwar da ta yi, ganin ingiza ta da aka yi nan sun fasa mata baki. Suka fara kwasar kayansu suna zubawa cikin wani tsohon baro da mahaifinta ya yi yayin tallar ruwa, wadda haka suka kasance suka gama kwasar kayansu. A haka yasa ba su koma cikin gari ba sai ƙoƙarin ganin sun ƙarasa bukkarsu da suke yi don su zuba kayansu. Bayan sun kammala ne mahaifinta ya zauna yana ba ta haƙuri akan abubuwan rayuwa na duniya, sai haƙuri, komai mai wucewa ne. Amma Rayyana tamkar mahaifinta na ƙara mata ƙarfin kukanta ne. Da zaran ta kalli zoben da ke yatsarta sai dai ta sake fashewa da sabon kuka. A haka Rayyana ta yi kusan sati tana rashin Anwar da Sara, duk ta bi ta rame ta zamo tamkar ba ita ba. A halin yanzu suna samun abin da za su ci ta hanyar amfani da kuɗin da Anwar ya ba wa Rayyanat. Kusan wata 2 kenan yanzu da komowar su jeji, tun Rayyanat na tsoron zaman jeji har ta saba, sai dai a halin yanzu mutuwan Anwar bai sake ta ba. Duk lokacin da ta kalli zoben da ke yatsanta sai ta zub da ƙwalla. Tafiya suke ita da mahaifinta, sun fito daga cikin gari suna ƙoƙarin tsallaka titi, wata mota ta zo a guje babu kakkautawa, inda Rayyana ta jawo hannun mahaifinta don ganin sun kauce wa motar, amma hakan bai samu ba. Motar ta yi awon gaba da mahaifinta. A rikice ta ɗora hannunta a ka haɗe da kurma wani ihu mai cike da tsananin firgici, ganin yadda motar nan ta sake dawowa kan mahaifinta tare da jefo musu kuɗi ɗauri ɗauri guda 'yan dubu-dubu a kan fuskar mahaifinta. Aka ja motar a tsiyace, inda duk tashin hankalin da take ciki bai hana ta ƙarewa lambar motar kallo ba, wadda bata kau da idonta ba sai da ta haddace lambar motar da ya buge mahaifinta. Bayan ta gama haddace lambar ta koma kan mahaifinta da ko shurawa bai yi ba, ta fara girgiza shi cikin kuka tana kiran kiran "Kai kaɗai ka rage min babba, don Allah ka tashi, na maka alkawari ko shi waye ba zan bar shi ba. Ba zan bar shi ba." Sunan labarin namu na yau kenan, kuma muna cikin kashi na ɗaya. Sai na rama abin da ya maka, don Allah babba ka tashi, kar ka ce za ka tafi ka bar ni, ka san ba ni da wani a duniyan nan bayan kai, ka tashi babba, babba ka tashi, babba, babba. Kuka take sosai har da mazina, ganin babbanta ya ƙi motsi ne ta rungume shi a ƙirjinta tana ci gaba da kuka mai mugun ban tausayi. Ba zan bar shi ba kenan ba. Wannan kenan. A haka Rayyana ta ci gaba da kuka har ta gode wa Allah dan ta fahimci tuni Allah ya karɓi ran mahaifinta. Sati ɗaya da rasuwar shi, bayan gama komai ne ta tattara ta bar ƙauye ba tare da sanin kowa ba. Kuka take sosai a cikin mota har aka iso da ita garin Kano. Kallo kawai take ba tare da ta iya ma sanin ina za ta je ba. Yanzu shikenan ba ta da kowa a duniya sai wadda ya ga Allah ya taimaka mata. Bata san wace irin rayuwa za ta shiga ba, kawai dai ta san dai duk ranar da Allah ya haɗa ta da wadda ya kashe mahaifinta ba za ta bar shi ba, ko da kuwa ita ma za ta bar duniya dalilin haka. A zaune take kusa da wani gidan mai, sai rizgar kuka take kamar yanzu mahaifinta ya rasu. Mabaratan da suke zaune kusa da take zaune kusa da su sai kallonta suke gwanin tausayi, dama gani suke har ma sun fita dama dama a yanayin da suka ganta a ciki.
Ta jima a gurin ɗin, ga yunwa da kishi, da ta tashi tsaye saboda jinin da ke ɗibanta. Kallon mabaratan da ke kusa da ita ta yi, ta hango goran ruwa a kusa da su, ta fara cin karo da shi, wadda take so ta je ta ce su ɗan mata ruwan nan ta sha, ba tare da ta damu ba ganin su mabarata ne, ita dai ta samu ta kwankwaɗa kawai kishin da take ji. Tana dab da isa gurin mabaratan, wata haɗaɗɗiyar mota ta zo ta tsaya gurin mabaratan. Wanda ke motar yana kallon mabaratan nan cikin yanayi na ƙyama tamkar zai yi amai. Hannunsa ya zura ya zaro kuɗi 1,000 daga aljihun shi ya jefa musu. Riyana ta juyo don ganin wanda yanda ta ga mabaratan nan sun yi ƙuri guri ɗaya suna kallo. Yanayin yanda ya jefa musu kuɗin ne ya sa gaban ta mugun faɗuwa. Tabbas kalar motar da ta kaɗe mahaifinta ce, gani take yi ga ta a tsaye a gabanta. Mabaratan nan suka yi ruhu domin ɗaukar kuɗin da aka jefo musu. Ƙoƙarin kada Rayyana suke da kuɗin ke tsakiyar ƙafafunta, yayin da ita kuwa ko ƙwaƙwaran motsi ta kasa, sai ƙarewa motar kallo take ba tare da ta hango wadda ke tuƙi ba. Duniya ya mata zafi. Mai da gilashin motar aka yi ya rufe, ta fara tako a hankali don kawai ta kai ga inda nambar motar take. Ba shakka ita ce nambar motar da ta kaɗe mahaifinta. Wani irin yanayi ta tsinci kanta a ciki mara misaltuwa. Idanuwanta ne suka ciko da ƙwalla. Ta samu damar da ƙyar ta ɗaga yatsarta tana nuna motar cikin rashin iya motsa ko ina na gaɓoɓin jikinta. Ta ci gaba da kallon namban motar. Firgita ta yi ganin motar ta fara tafiya da sauri-sauri. Ta fara bin motar wacce still dai yatsarta yana kan namban motar tana nunawa. Ke, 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 abinda mutanen gurin ke ta faɗa kenan. Sam hankalin Rayyadan na tare da motar, hakan ya sa ta ji an kwashe ta kai tsaye, kanta ya daki wani guri wadda tun daga lokacin bata ƙara sanin inda kanta yake ba. Matar da ta kaɗe Rayyanat ita ce ke ta faman zarya a asibiti cike da takaici, sai faman duba agogon hannunta kawai take yi. Wayar ta sai ta yi ringing, ta ɗaga da sauri ta ce, "Yawa honey, please ka zo, ka zo man hospital, na kaɗe wata yarinya ne." Daga haka ta katse wayarta. Ba da jimawa ba ya iso, sai ga doctor ya fito ya ce ta je yanzu za ta iya ganin yarinyar. Sosai Rayyana ta samu rauni har dai a saman goshinta. Sai da ta farfaɗo, wai sai dai bata farfaɗo ba, bacci take. A nan ne fa ta ga an mata ƙarin jini. Yaya haka ta faru? Cewar mijinta. Honey, ka san matsalar talaka da bakin hasada, duk inda motar mai kuɗi ta wuce sun fara bi da ido kenan. Shine fa ita bata ma tsaya ba, ta tsaya kallo ba, ta tsaya kallo har bin motar ma take, ba iya kallo ba, bin motar take tamkar motar ubanta ne. Wani ƙoƙarin kamo motar take son yi fa, ana faman kiranta amma a banza. Gashi yanzu duk ta ɓata mini tsari na. Ta yaya za a yi hakan ɗin? Ya tafi ya bar ni, maybe ma har jirgin su Umma ya riga ya sauka ya kai su gida. Ayya sorry, yanzu ki tafi kawai, in ya so ni zan tsaya. Tunda Rayyana ta farfaɗo ba ta da aiki sai kuka. Duk yadda ya so ya yi magana da ita ta ƙi. Har kwana 2 aka sallame ta. Gidan shi zai ya ajiye ta. Suna falo ya ji ƙaran fashewan glass. Da sauri ya kalli inda ya ji sautin, ya ga matarsa ce ta sake gilashin kofin nan tana masa wani mugun kallo cikin tsananin kishi. Da mamaki ya ce, "Lafiya Firiti, har kake tambaya ta? Wannan wace 'yar iska ce ka shigo min da ita gida?" Ikon Allah, wannan sai 'yar iska, yarinyar da kika kaɗe ce fa da mota aka sallame ta yau. To idan an sallame ta sai me? Sai ka kwaso ta ka kamin ita gida, har ma da wani riko mata kunshin ledarta. To Firiti, ina kike so ta je bata ji sauƙi ba? Kuma kin san dai har yanzu ko magana ba ta yi ba, bare kuma mu san daga inda ta fito. Ai a take cikin fushi ta zo ta fisge kunshin Riyanar da ke hannun shi, ta ce tunda ba gidan ubanta ba ne, to dole wallahi ta bar min gida. Gani haka daga gani irin shegun yaran nan ne da iyayensu suka jefar suke gantali a hanya. Shine ta yi shiru ta ki faɗin inda ta fito. Ita ala dole ta ga samu ko to ba mafaka kika samu ba. Ta jefar ma Rayyanat kunshinta ta ce, "Oya, fita min daga gida shegiya, ki je can ki karata da baƙin gantalinki tunda uwarki ce ta ja miki." A hankali Rayyana ta duka ta tsince kayanta da suka zubo daga leda, ta tashi tana mai share ƙwallar da ke idanunta.
Da hanzari mijin Firiti ya bi bayan Rayyan yana faɗin, "Dakata baiwar Allah." Kamar kada ta tsaya can kuma ta tsaya ba tare da ta jiyo ba saboda kukan da take yi. Ya so ya ci ƙarfinta kan ya ƙarisa ganinta gurinta kai Firiti ta yi sauri ta sha gaban shi ta ce ba za fa ta zauna a gidan nan ba. Bai kula ta ba sai ƙoƙarin wucewa da yake yi tana tare mai hanya ya tsaya haɗi da nuna ta da ɗan yatsa ce, "Kin ga Firiti, idan kika kai ni makura za ki sha mamaki, kul na gaya miki shashashar banza." Daga haka ya wuce ba tare da ta ƙara tare shi ba saboda fahimta da ta yi ran shi ya ɓaci. Ta san kuma idan ran shi ya ɓaci fa to duk abin da take takama da shi zai yi maganinta. Daga haka ya wuce ya ce, "Mu je ko?" Ta sake shan gaban shi ta ce, "Ban gane ku je ba, ina za ka tafi da ita? Ko ma ina ne babu ruwanki, tunda ke baki san Allah ba bare ki san tausayin bayan Allah." Ta wani lakuɓewa tare da cewa, "Menene abin tausayi a wurin talaka? Talaka mabaraci waɗanda ba su da burin da ya wuce ganin bayan dukiyar mutum cikin roƙo da faɗin a basu, ba za su nema ba sai dai a basu a basu saboda baƙin lalace irin nasu. To ki iya bakinki, kullum cikin aibata talaka kike, ba abin gori ba ne, dama ke ma baki wuce Allah ya zarabce ki da talauci ba. Tub tub da baƙin yawo bakin ka ya sari ɗanyen kashi, ni wallahi ƙarya ne, Allah tsare ni da baƙin bakinka." Ganin abin yana so ya zame musu faɗa ne in ya biye mata, ya sa Rayana ta ce, "Ka bar shi kawai, na gode, zan koma duk inda na fito." "Kwantar da hankalinki, ba nan ne gidan zaki zauna ba, zan kai ki inda zaki zauna ki ji daɗi, wurin kakata zan tafi da ke, ki ƙarasa jin sauƙi tukunna." Tab zan lallai ma Nasir, kai baka ji me ta ce ba ne, za ta koma koma ina ne ta fito? Hakan fa na nuni ba ta da asali, amma shine har kake ƙoƙarin kai ta gidan kaka. Wai ke Firiti, me yasa baki da hankali ne? Me yasa kike abu kamar jahila ne? Me ke damun ki ne? Ya zaki kama faɗan maganganu akan abin da baki da tabbacinsa? Murguɗo baki ta tare da cewa, "Wani tabbaci ne zan nema bayan sanin kanka ne duk yar asali ba za ta kama gantali kan hanya ba har ma tana faɗin koma ina ne ta fito za ta tafi. Ai duk ɗan asali ba zai ce haka ba, sai dai ya ce zai koma gurin ‘yan uwansa." Guntun tsaki kawai ya yi sannan ya kalli Rayyana ta ce, "Baiwar Allah, gaya min sunanki." Sai da ta share hawayen da ke faman sintiri kan fuskanta sannan ta ce, "Suna na Rayyanat." Ka ji fa wani irin kinibibin banza na ɗan ƙauye, wai ya sanya hawata suna haka, ai sai dai Rayyanatu. Wai Rayyanat. Ki yi wani shiru da Allah Firiti, wai me ruwanki ne ma da sunanta ke kan banda shashanci kuma? Ya ce, "Rayyanat, ki yi haƙuri, ki sanar da ni abin da ya kawo ki garin nan, dan na fahimci kamar ke ba 'yar garin nan ba ce." Kuka kawai ta fashe da shi. Nasir ya shiru tare da nazari, ya fahimci tabbas da abin da ke faruwa da ita wadda ba ta so a tambaye ta inda ta fito, tunda ko a asibiti haka take masa kuka idan ya tambaye ta. Nan ya tsara a ransa ba zai ƙara tambayar ta ba sai ta ji sauƙi tukunna. Daina kuka, mu je. Ta yi sauri riko hannunsa tare da cewar, "Honi, babu inda zaka je da ita." Mugun kallon da ya watsa mata ne haɗi da fisge hannun shi ya tankaɗa ta. Sai to wallahi sai dai in ka zaɓa ko ne ko ita. Ya ce, "Haka kika ce? Duk in din haka ka zaɓa, to shikenan, zan fita da ita. Idan na sa ƙafa na fita, ni ma zan bar gidan sai in tafi gidanmu." Aikin banza, za ki iya tafiya gidanku, ke ba gidanku ba ma, ki je duniya ga baki ɗaya, ki bar duniya ga baki ɗaya kai, ba gidanku ba, ki bar duniya ga baki ɗaya. Sha sha sha. Daga haka ya sa ƙafa ya fita, ran shi na matuƙar ƙuna da ɓaci. Shikenan, ki bar gidan kan, wai ki bar duniya ma dan ubanki, ni ma na ƙara nawa. Aikin banza, aikin wofi. Wannan haushin da ta ban ya sa duka duka a nan ma zan bar labarin nan. Mu je zuwa littafi na biyu kawai, domin idan da ire-iren wa'annan, shi kenan dai. Babu abin da zan ce sai dai kawai in ce mu je zuwa littafin Ba Zan Bar Shi Ba kashi na biyu. Ba tare suke ba, saboda wannan ta ɓata mai rai sai na sha shayin yan Indiya tukun zan dawo. Ku ji na ɗayan kafin sauran su zo. Ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi. Me kuke tunanin zai kasance? Za ta cika burinta? Ba za ta bar shi ba da gaske? Za ta samu nasarar ɗaukan fansa? To ta ma san shi ne? Waye shi? Za ta gano shi kenan?
Na bar ku lafiya.